To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saurara da ku a cikin wannan shiri na tasha tamu ta MB Top, inda za mu ji ra'ayoyin al'umma dangane da ƙudurin gwamnatin jihar Kano na tsagaita zirga-zirgar al'umma na tsawon sati guda. Sunana Gaddafi Yakubu Jibrin, ni ne zan gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokaci tare da abokiyar gabatar da wannan program, wato
Fatima Muhammad.
To masu kallo da sauraro, ku biyo mu domin jin ra'ayin al'umma dangane da wannan tsagaita zirga-zirgar al'umma da gwamnatin jihar Kano ta yi har na tsawon sati guda.
To za so mutane su ji mai sunan malamin.
A sunana Abubakar Marafa.
To Abubakar Marafa, me za ka ce game da abin da ake ta faɗa gobe za a rufe hanya?
Eh to, ni dai abin da zan iya cewa shine ni ba zan ba gwamnati shawara ba. Ni ina so in ba al'umma ne, 'yan uwana talakawa. Su nake so in ba shawara. Mu manta da maganan gwamnati. Gwamnati ba abin da ta iya mana. Dan abin da kake da shi, in kana dan shinkafan ka kwano biyu, kwano uku, ka taimaka ka ba makwabcinka ko kwano ɗaya ne. In ma ba zai ba ba, aka dan dafa a gidanka dan roba ɗaya, roba biyu, saka dan aika makwabta. Mu manta da maganan gwamnati, mu tsawo mu gina kanmu da kanmu, mu taimaki juna. In taliya gare ka ɗaya, ƙwaya biyu ko uku ko katan ɗaya, ka dan wawware ka taimaki makwabtanka. Duk abin da ka san zaka iya yi, kowa ya duba waye na fi ƙarfi. Tunda ke yanzu kin san wanda kika fi ƙarfi, ni ma na san wanda ya fi ƙarfi, wannan ya san wanda ya fi ƙarfi. So mu duba a cikin mu, mu taimaki kanmu da kanmu. Amma maganan gwamnati ba abin da ta iya mana. Mu manta da maganan gwamnati da Allah da Annabi. Abin da zan iya cewa kenan.
To mun gode, mun gode sosai. Amma kai da ka faɗa haka, al'umma in Allah da za su yi alfahari da maganarka. To mun gode sosai. Amma kai ka tanadi abincin da zaka ci na sati guda?
A ni ban da abincin cin sati guda, amma na san Allah zai hore, kuma za mu san inda za mu yi in mun samu, kuma za mu taimaki makwabtanmu.
To mun gode, mun gode sosai. Duk abin da zai faru dai, musulmi dai ya ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun gode sosai.
To kuma Allah ya saka muku da alheri.
Allahumma amin. Mun gode sosai da sosai. To za su zo al'umma su ji sunan malamin.
Sunan malamin Malam Al'amin.
To Malam Al'amin, me zaka ce game da gobe za a rufe hanya?
Ok, to ni dai abin da zan ce a game da za a rufe hanya, saboda yanayin dai gari ana ta raɗe raɗin za a kulle kasuwa, mutane ba za su fito ba, kuma gashi ana cikin wani hali na rashi na babu kuɗi da sauransu. To yanzu shin idan aka kulle hanyar nan, waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda sai sun fita a ranar za su samu abinci su ci, shin wani irin hali za su iya shiga?
Amma gwamnati jihar Kano yana so ya kare mu ne ya faɗi wannan magana.
Eh to, ta wata fuskar idan ana ƙoƙarin kare ka, ta wata fuskar kuma ana ƙoƙarin kashe ka. Tunda idan misali cuta bata kashe ka ba, yunwa ta kashe ka, yaya kenan? Duk dai sunan su.
Haka ne maganan ka, amma kare mu ake so a yi da kuma kare musulmai da al'umma gaba ɗaya.
Eh to, ba za mu ce gwamnati ba ta yi hangen nesa ba, ba ta yi abu ba daidai ba. To amma dai kawai dai ya kamata dai a ce an yi abin da ya kamata, ko ba haka ba?
To kai ka tanadi abincin da zaka ciyar da iyalanka?
Eh to, sai addu'a. Ba da abin da zan ciyar da iyalaina.
Maganan ka haka take. To mun gode, mun gode sosai da sosai.
Sakallahu khairan, sai an jima.
To da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Ilyas.
To gashi gwamnatin jihar Kano ta yi dokar tsagaita zirga-zirga har na tsawon sati guda, kuma gashi na gan kai matashi ne mai sana'ar wato gyaran takalmi, shushaina. Ka yi wani tanadi ne na abincin da zaka ci?
Gaskiya ni ban tanaji komai ba a halin da ake ciki.
To gashi an ce ba shiga ba fita na tsawon sati guda. Wani kira za ka yi ga gwamnati ko kuma mahukunta wanda abin ne ya shafe su, ko wani tallafi da za su biyo mutane?
Ina kira da gwamnati ta duba wannan lamari, wanda ba su da ƙarfi ta taimaka masu saboda wannan doka da ta sa. Amma ya kamata a ce a diba marasa sana'a da kuma mu da muke shushana muka dogara da ita. Idan an yi haka babu hali mu fito mu nemi abinci. To ba mu san me za mu ci ba in ba dai za ta ke diba marasa ƙarfi ba.
To gashi wannan sana'a taka ta fita ce, dole sai an fita za a je a gamu da al'umma, kuma an ce wannan dokar da aka yi saboda a rage yawan zirga-zirgar al'umma don gujewa wannan kamuwa da cuta ta coronavirus. Ya kake kallon wannan al'amari?
Gaskiya wannan al'amari da ta yi yayi daidai, amma dai ya kamata a ce mu rungumi wannan ƙaddara ce Allah ya jarabce mu da ita, a fito a nemi abinci, domin ko an ɓoye mata ba wanda zai ɓoye ma ƙaddarar shi.
To muna godiya.
Na gode.
To malam, barkanka da warhaka, za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Rufa'i Ilyasu Adam.
To me za ka ce a game da gobe za a rufe hanya?
E, gaskiya game da abin da zan faɗa akan rufe hanya ko kuma rufe Kano shine dole gwamnati ta lura da cewar talakawa fa suna cikin wani yanayi, domin ba zai iya yiwuwa a ce an hana mutum fitowa sannan kuma bashi da abin da zai ci ba. Wannan babban wani ƙalubale ne.
Shi yasa kira na ga gwamnati da sauran al'umma masu ƙarfi su yi ƙoƙari su tallafi talakawa domin kada su haifar da wata matsalar fiye da wannan matsalar da muke tunani. Domin matsalar da za a iya facing nan gaba ita ce ta ƙwace, a ƙwaci abinci a hannun mutum ko a kashe shi ma ko a mai, domin tabbas zai iya faruwa kamar yadda nake jin labari a sauran wasu state ɗin, ba wai a Kano ba. To kuma Kano muna da population wanda ya fi sauran jihohi, sannan muna da talauci wanda ya fi sauran jihohi. Kira na da gwamnati ta taimaka ta tallafi talakawa, ta ƙarfafe su domin su samu abin da za su ci. In har aka samu abin da za a iya kaiwa baki, to mutane za su iya haƙuri da zaman da za su yi a gidaje. Shine dai kira na ga gwamnati. Allah ya sa kuma su ji kokena da sauran kuma masu ƙarfi. Wassalamu alaikum.
To mun gode, mun gode sosai. In Allah ya yarda al'umma za su ji abin da ka bayyana a zuciyanka in Allah da. Mun gode, mun gode sosai da sosai.
Thank you. Sai anjima. Thank you.
To malam, za mu so mu ji sunanka?
Eh, sunana Kamal Ilyasu Usman.
To barkanka da warhaka. Me ra'ayinka game da gobe za a rufe hanya?
Eh to, gaskiya wannan abu ne mai yiwuwa kuma mara yiwuwa.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce hakan, kin ga yanzu yunwa ta mana yawa. Ni kina gani na ba sai an faɗa ba, kin ga mai yunwaci ne ni. So abin da nake ganin mafita shine in za a zo a kwankwasa a ce ga abinci, ga kuɗi da zaka ɗan sha sigari, duk normal ne ni a guri na.
To kai abin da ya dame ka kenan, baka da abin da zaka iya faɗa game da abin da ake faɗa?
Eh to, abin da nake ganin zan iya faɗa, na faɗa ma za a iya tattare ni, kin ga gwara in yi shiru. So kawai abin da nake ganin mafita, kawai a ɗan bi gidaje gidaje wanda ake ganin ba su da hali a ba su abinci. Kuma ni abin da nake gani wannan abu ne mafi sauƙi, balantana ake ce mun ba zai yiwu ba. China ba su fi mu yawa ba.
Haka ne, China sun fi mu yawa, amma ai kowane gari ai da kasarta, kowa waye ne wanda yake zaman lafiya shi ake nema, ai zaman lafiya ake nema mana.
Eh, zaman lafiya ake nema, magana ki haƙun ne, kuma muna son shi, kuma Allah ka mana shi, Allah ɗauke mu daga wannan cuta da bala'i bala'in mu. Amma gaskiya dokar da aka sa gaskiya ta ɗan yi tsauri, saboda haka mu he mun fita mun nemo fa za a ci a gida, ba wai mun tara ba ne ba. Kin gane? Tunda an ga an tara mana ne shine za mu daga mu kwanta mu miƙe mu kunna data mu yawon mu a social media. So amma babu ɗaya daga ciki.
To jama'a, kun ji ra'ayin da ya faɗa kamar aboki a game da abin da yake faruwa. Shi abin da ya ga zai iya faɗa, ya ce gaskiya bai kamata ya haka ba. Mun gode.
Yawwa, ki huta lafiya. In ki gaishe.
To da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Muhammad Mubarak Adamu.
A gashi gwamnatin jihar Kano ta yi dokar tsagaita zirga-zirgar al'umma daga ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare. Ya kake kallon wannan al'amari?
Gaskiya a nawa ra'ayin, gaskiya abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta bi kowane gidaje ta ba su abin da za su ci da kuɗin da za su kashe. Saboda kaga wasu sai sun fita sun kawo sannan za a ci. Wani ma ba shi da abin da zai ci da safe, dole sai ya fita ya kawo shi. Amma aka ce gwamnati ta taimaka a cikin lamarin nan, sai ka ga dokar da aka sa talaka ya bi ta, ba wani hayaniya, ba wani samun matsala. Shine a nawa ra'ayin gaskiya.
To wanne kira za ka yi ko kuma shawara ga su mahukunta, ga masu al'umma domin su bi wannan doka da oda da gwamnati ta yi?
Gaskiya kiran da zan yi a mahukunta wanda ake wakiltawa akan abin da za a raba, ba wai su ci su kaɗai ba su hana talakawa, kuma alhalin gwamnati ta wakilta su don a taimaka wa talaka, amma sai su wawure rabi su raba kwata. Gaskiya ni kiran da zan yi da su ji tsoron Allah su dawo su hukuncin wakilta sun da aka yi kamar yadda gwamnati ta wakilta su. Ya kamata a ce kowane gida da suka ce in buhu ɗaya gwamnati ta ce a ba talaka a bashi, ba wai su zo rabin kwano ana rarraba rabin kwano ana ba wa talaka ba. Gaskiya ni da kiran da zan yi da su ji tsoron Allah su dawo kan hanya.
To shikenan, muna godiya.
To za mu so mu ji sunan malamin.
To, sunana Dini Mazaje.
To Dini Mazaje, me za ka cewa game da gobe za a rufe hanya?
Eh, ta wani ɓangaren muna goyon baya, saboda idan kika duba ko a addinance ita annoba cewa aka idan kana cikin gari ta shigo to kada ka fita, haka kuma kai da kake waje kada ka shigo. To kin ga kenan ta wannan ɓangaren kare haƙƙin al'umma ne da lafiyarsu. Sai dai ɗan ƙalubalen da ba za a rasa ba shine yanzu idan an killace mutane a gida, ba wai killace su ɗin ce matsala ba, ɗan abin da za a ba su ne, saboda wani sai ya fita zai je ya samu abin da zai saka a bakinsa. To amma da gwamnati za ta yi wani abu, kamar a ce masu unguwanni, a ɗauki masu unguwanni a ɗan ba su wanda abin da za su rarraba wa al'ummarsu, wannan su ne suke a haƙu wanda sun san mutane, adadin mutanen da suke cikin unguwarsu, su ne za su rarraba gida-gida a ɗan ba su ɗan abin da Za su dan saka bakin sa. Amma idan aka ce za a ɗauka ko a bawa wasu 'yan siyasa da wane ne, to gaskiya wannan abun ba zai zo zuwa wajen wayanda ake so ba. Wannan kalu magana da nake so kuma in yi a nan cewa shine abu doka domin kare lafiyar mu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Abin da zan iya cewa kenan.
To mun gode, mun gode sosai. Amma ka tanadi abincin da zaka ci har na sati guda?
A'a, wannan ban tanadi abin da za ka ajiye ba, amma kuma shi bakin da Allah ya tsaga ba zai taba hana shi abin da zai saka a
Maganan ka haka ne. To mun gode, mun gode sosai da sosai. Al'umma za su ji abin da ka faɗa in Allah ya yarda. Mun gode.
Na gode ne ba.
To baba, barkanka da warhaka. Za mu so mu ji sunan malamin.
To, ni sunana Jibran Abubakar.
Barkanka da warhaka.
Yawa, ni kenan, ni ne wanzam a kawo.
To yanzu me za ka faɗi game da abin da ake ta faɗa?
To, abin da ni zan faɗi a wannan kullewa da za a yi mana gobe in Allah ya kai mu, a gaskiya muna goyon baya, saboda menene? Wannan abu da dai kariyar lafiya ake nema. To saboda haka alhamdulillah muna godiya ga wannan abu, amma ni ƙalubale na guda ɗaya ne kawai, da za a rufe mu kuma ba mu da abin da za mu ci. Saboda haka gaskiya gaskiya muna da iyalai, muna da yara gaba ɗaya, kuma gashi ba mu da wani abu da za mu kai bakin mu, kuma gashi wannan doka ta biyo, kuma dokar gwamnati gaskiya ce, dole mu bi ta. To saboda haka shine kawai ƙalubale na, abin da zan iya faɗi kenan a wannan kullewa da za a yi mana.
To a game da wannan baka da abin da za ka ƙara gaya wa al'umma?
To, akwai abin da zan iya gaya wa al'umma. Abin da zan ce da al'umma, doka gaskiya, tunda Allah ne ya ce abu doka. Saboda haka yana da kyau duk jama'a mu yi haƙuri, mu bi abin da Allah ya ce, mu bi doka, mu kuma yi haƙuri. Idan muka yi haƙuri, to in Allah yadda za mu samu sakamako mai kyau. Saboda wannan cuta haƙiƙa gaskiya ce, tunda ta addabi ƙasashe da yawa, kuma gashi mun gani mu ma ta shigo tamu garin. To saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare mu, wanda kuma suka kamu Allah ya ba su lafiya.
To Allahumma amin, mun gode, mun gode sosai da sosai. To za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Sadiku Aliyu.
To Sadiku Aliyu, me zaka ce game da gobe za a rufe hanya?
Gaskiya rufe hanyar nan fa ba daidai ba ne ba ni a gani na. Saboda me na ce haka? Wanda ya ga ba zai iya da corona ba kuma ya tanada abin da zai ci, ya zauna gida. Duk kuma wanda ya ga kuma yana tsoron yunwa kuma ba zai iya da corona, ya fito ya nemi abin da zai ci. Amma a hana mu, a ce kowa ya zauna gida, wani fa ko shekara 100 zai a gida shi ba ruwan shi fa, ya tanada abin da zai samu ya sa a baki da iyalansa. Mu kuma da ba mu da komai, mu talakawa, ya kamata abin mu fita. Kai, a bar talakawa ma su ringa abin su tsakanin su, masu kuɗin su zauna gida tunda su tsoron corona suke ji, mu ba ma tsoron ta. Corona ba ta kai mu, yunwa ta kai mu, ai ba kanta. Ko ba?
Maganan ka haka ne, amma me ka tanada game gobe za a rufe hanya? Me ka tanada wanda zaka ci kai da iyalanka?
Ni ban tanadi komai ba, rayuwar tsuntsu nake. Idan na ci na yau, gobe ma dole he na fita.
Kenan dole sai gobe ka ƙara fitowa ka nema zaka ci?
Eh mana, tsuntsu idan ya ci na yau, gobe dole ma ya fita. Kin taɓa ganin tsuntsu ya zauna hi alle ya tanada abin da zai ci na sati ɗaya? Mu kin ga ba kyauta mana ba, mu dole ya mun fita mun nemi abin da za mu ci. In kuma ga ba za a iya da mu ba, sai a san da za a yi da mu, a raba mana yan canji mana in dai haka ne.
To ai canjin ne babu, amma dai zaka gaya wa al'umma talakawa 'yan uwanmu, me zaka ce musu?
Ai batun canji babu, babu shi. Na nawa kuma muke ji a gidan rediyo, kafafen yada labarai, mun jijji cewa an ba da kuɗi, makudan kuɗi a raba talakawa. Mu har yanzu ko ₦5 mu gani ba, balantana mu wata magana daban.
To kana da tabbas an ba da kuɗin ne?
A'a, ai gidan rediyo da kafafen yada labarai ai ba su yi ƙarya ba, ko ba haka ba? Yawwa, da wannan nake cewa mun gode.
To ni ma na gode sosai sosai. To za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Malam Muhammadu.
To Malam Muhammadu, me zaka ce a game da gobe za a rufe hanya ana jita-jita?
Gaskiya ba a kyauta mana ba in dai an rufe.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ba mu da abin da za mu ci. In an rufe hanyar nan, kaya za mu ci? Mun zauna a gida ba mu da ko sisi. An ce an raba dukiya a raba mana, kuma mu ba a ba mu ko sisi ba. Don mun zauna a gida, me za mu ci?
To kana da tabbacin da an ba da dukiya?
An bayar mana. Nawa ake faɗa a gidajen rediyo? Gidajen rediyon ƙarya za su yi? Akwai kuɗin da aka bayar ma ni gaba ɗaya ban taɓa jin lissafin su ba ma. Abun sai da ya so ya ƙwace min. Na yi tunanin za a cika min aljihuna, kuma yanzu ga haka maganar da muke bani da ko sisi.
To me zaka ci? Ka tanadi abincin da zaka ci na sati guda?
Gaskiya ba ni da shi. Ai ba ni ya kamata na tanada ba, wanda ya ce in zauna na sati guda shi ya kamata ya tanadan mun, kuma bai tanadan mun ba.
To me zaka gaya wa al'umma, kiran da zaka yi wa al'umma, me za ka ce musu game da wannan abubuwan da yake ta faruwa?
Eh, abin da zan iya cewa al'umma shine kawai ya kamata a dinga addu'a, sannan kuma in an zauna a gida babu abin da za a ci, gaskiya a fito. Shine abin da zan gaya wa al'umma. In mutum ya rasa abin da zai ci, ya fito ya nema, shine kawai. In an harbe kama kansu suka yi wa.
To kai kana tabbacin da za a iya harba dan adam?
Eh mana, in sun ce mu zauna a gida, sun ga mun fito, suka sa duka, suka ga ba a haƙura ba, za su iya cewa za su yi harbi. Ko ba haka ba ne?
To jama'a, kun ji dai ra'ayin. Faɗi sunanka.
Sunana Malam Muhammadu, kamar yadda na faɗa miki a baya.
To Malam Muhammadu, mun gode, mun gode sosai. Za su al'umma za su ji ra'ayinka in Allah ya yarda.
To shikenan, ina wa kowa fatan alkhairi.
To mu ma muna maka fatan alkhairi.
Na gode.
Ji sunan malamin.
A to, ni da farko dai sunana Malam Ibrahim.
To Malam Ibrahim, kuma na ganka da buta.
Wallahi za mu koma ga Allah ne, tunda an ce gobe dole ba za mu fito ba.
To me za ka gaya wa al'umma a game da ra'ayinsu gobe za a rufe hanya?
A to, ni da al'umma sai dai mu ba su haƙuri, wanda suka tara abin da suka tara su je gida su cinye, wanda ba su tara ba kuma su fito.
To baka kira ga masu kuɗin Najeriya gaba ɗaya su taimaka wa talakawa?
Eh to, masu taimakon dai suna nan suna yi, wanda ba sa yi kuma su ma sun san kansu. Da wanda ya taimaka ladansa yana ga Allah, wanda bai taimaka ba kuma mu za mu koma masallaci mu je mu ta addu'a daga nan har a buɗe mana hanya.
To jama'a, kun ji dai ra'ayin da ya faɗa.
To shikenan, a huta lafiya.
To za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Abdullahi Muhammad Sani.
To barkanka da warhaka.
Barkan ki dai.
To me za ka ce game da gobe za a rufe hanya?
To gaskiya ni dai abin da zan ce ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Kin ga kamar ni gaskiya ba wani aiki ba ne da ni. To in an rufe hanyar nan muna ɗan samu mu ɗan buga buga nan da nan, to kuma ya za a yi mu samu ma mu ci abinci?
Haka ne, maganan ka hakun ne, amma baka da wani ra'ayin da zaka iya faɗa game da abin da yake faruwa?
Ina da ra'ayi, ra'ayina sosai ma kuwa.
To jama'a za su zo su ji ra'ayinka.
Gaskiya ra'ayina shine da kuɗin da aka ce za a raba wa mutane, a siyo shinkafa kowane gida a bi layi layi ana rarraba musu.
Hakan zaka ga shi zai kawo mana zaman lafiya?
Gaskiya dai hakan ma dai ba zai kawo zaman lafiya ba.
Me yasa ka ce haka?
Abin da zai fi kawo zaman lafiya, ya kamata a ce shi wanda ya yi kawo wannan cutar ta wannan ɗin bai ma kamata a ce ma a bar shi ya shigo nan ba. Me yasa ma ya shigo nan?
To ai dama cuta haka take.
To amma shi an san yana da ita, me isa kuma ya shigo nan jihar Kano?
To abin da dai ake zargi dai kenan dai, ana cewa akwai, ana cewa babu. Amma kai ka tabbatar akwai cutar a garin Kano?
Gaskiya ni dai har yanzu ba zan ce na tabbatar ba, ba zan ce ban tabbatar ba. Gaskiya saboda kowa a can ka ji an gaya, can ka ji an gaya, amma gaskiya ni har yanzu ban tabbatar ba.
To aka ce an samu guda tara a cikin Kano.
Kai, gaskiya ba dai a Kano ba. Kano ina ji ba mu da ko ɗaya ma.
Me yasa ka ce haka?
To saboda ban tabbatar ba. Ko ke kin tabbatar ne?
Ban tabbatar ba, ni ma faɗa ake yi ne shi yasa.
To ni ma dai ina jin a bakin mutane, amma ni ma ban tabbatar ba.
To jama'a, kun ji dai ra'ayin da ya faɗa a game da abin da yake faruwa.
To mai gida, da farko za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi Ishaq Ismail.
Gwamnatin jihar Kano ta yi dokar tsawaita zirga-zirga har na tsawon sati guda. Ya kake kallon wannan doka?
Eh, gaskiya wannan al'amarin muna kallonsa da fuskoki da dama. Domin wannan cuta ce ta sa aka ƙirƙiro da wannan doka da aka sa a mako guda da za a zauna a gida. To gaskiya muna kallon abun da akwai wahala a ciki gaskiya. Yauwa. To amma dai komai an ce ya zafi maganinsa Allah.